أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. Idan ba a manta ba, mun fara magana kan dalilin samuwar Ubangiji. Wannan muka ce a fitarar mutum daman Allah ya sa masa jin cewa akwai shi. Kuma wannan dalilai ɗin muna so mu ƙarin bayani kan cewa akwai dalilin faruwa ta samammu akan cewa akwai wanda ya samar da su, wanda yake shi ba fararre ba ne. Wato wannan dalili na farko da ake dogara da shi, shi yana cewa ne idan da akwai fararru kamar yadda muke gani, to tabbas akwai wanda ya farar da su, domin fararre ba iya farar da kansa, domin abin da yake babu ba iya samar da kansa. Kuma dole ne a take zuwa ga wanda yake shi samamme ne tuntuni, tun farko ba shi da faruwa, wanda shi ne farar da sauran fararru. In ba haka ba, za a yi ta tafiya har abada ba tikewa. Za a ci shi kuma ya farar da shi, shi ma wanda ya farar da shi wa ya farar da shi, shi ma wanda ya farar da shi wa ya farar da shi, har ya zamanto ba ƙarshe kenan. Ba za a iya samun samammu ba har sai an ji an tike zuwa ga fararre samamme, wanda yake ba fararre ba, shi daɗaɗɗe ne, ƙadimi, wanda ba shi da farko, azali. Sannan za a dakatar da tambaya. Na biyu, suna amfani da dalilin tsari. Duk sanda ma ga tsari, akwai wanda ya tsara shi. Bayan da za a yi maga gida a titi ko a hanya ko a daji, sai mu ce kai, wannan gida ya iya tsara kansa, ko wannan mota ta iya tsara kanta, ko wannan hanya ta iya daidaita kanta. Wannan ba zai ba. Dole duk wani abu da ma gani akwai wanda ya farar da shi, akwai wanda ya samar da shi. Dalili na biyu kenan. Dalili na uku da suke amfani da shi shine dalilin wajabcin samamme, domin an samu waɗanda samuwarsu ba wajiba ba ce. Mu samuwarmu ba wajiba ba ce, domin da wajiba ce da har abada tun azal akwai mu. Ashe kenan samuwar mu ba wajiba ba ce. Don haka akwai wanda yake wajibi ne samuwa gare shi, wanda shi ba shi da rashi tun azal sarmadan, ba shi da farko ba shi da ƙarshe, wanda yake shi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan su ne hanyoyi uku. Abin da ya sa muka zaɓi wannan hadisai wajen tabbatar da wannan, domin a cikin wannan hadisan za mu ji duk waɗannan hanyoyi uku. Mun fara da maganar Ibn Abil Auja da ya je ya musu matsayin Imam Sadiq, bayan Abdullahi bin al-Muqaffa al-Majusi ya sanar da shi. Yayin da ya je wajen Imam Sadiq, Imam Sadiq kafin ma ya magana ya tambaye shi cewa idan abin da suke cewa, wato su musulmi, gaskiya ne, to lallai ku kun samu rushewa, su kuma sun rabauta. Amma idan abin da su Ibn Abil Auja suke cewa ba Ubangiji daidai ne, to da su da musulmi sun zama ɗaya kenan. Saboda haka idan sun mutu babu wani abu da zai cutar da su, sallarsu da azuminsu da hajjinsu su musulmi ba zai cutar da su ba. Ya zama sun daidaita kenan da su Ibn Abil Auja. A nan maka dakata. Har ma Ibn Abil Auja ya so ya musu, ya nuna wa Imam Sadiq cewa su babu wani abu da suke cewa. Me suke cewa? Imam Sadiq yana musu cewa ku kuna cewa a sama da ƙasa babu Ubangiji, su kuma suna cewa akwai Ubangiji mai tafiyar da su. To a nan a yau za mu ci gaba da inda muka tsaya. Shine bayan nan shi Ibn Abil Auja sai ya ji kamar ya samu wata dama da zai kure malamin malaman duniya na wannan lokaci, Imam Sadiq. Sai ke da shi, to madalla, don me yasa idan akwai shi Ubangiji subhanahu wata'ala, don me yasa bai zo da kansa ba, bai bayyana da kansa ba har su gan shi? Don me yasa ya turo 'yan sako? Wato yana son ya kamu kenan ta wannan ɓangaren. So da haka da ya wannan magana, sai Imam Sadiq ya ba shi amsa. Me amsar da ya ba shi? Sai ke cewa da shi, wailak, kai canka, kaifa tajaba anka man araka qudratahu fi nafsik? Ya wanda ya nuna ikonsa a kanka zai buya gare ka? Ubangiji subhanahu wata'ala yana da ƙudura da yake nawa, yana da ilimi da yake nawa a kanmu. Sai ba shi misalai masu yawa, ya ce ya farar da kai da can ba kai.
Ya mai da kai babba bayan da kai ƙarami ne, ya baka ƙarfi bayan kana da rauni, ya kuma sanya ka mai rauni bayan ya baka ƙarfi, wato bayan ka tsufa kenan. Ya baka cuta bayan lafiya, ya kuma baka lafiya bayan cuta. Ya yarda da kai bayan fushi, ya kuma fusata ka bayan yarda. Ya bakanta maka bayan farin ciki, ya faranta maka bayan bakin ciki. Ya so ya sanya maka so bayan kinka, kana kin abu ya sanya maka sonsa, ya sanya maka kin abu bayan kana sonsa. Ya sanya maka niyya da azuma bayan kana da rangwashi, kana da rauni akan yin abu, sannan kuma ya sanya maka rauni kan yin abun bayan da ka yi azama yinsa. Ya sanya maka sha'awa bayan kana kin abu, ya sanya maka kin abun bayan kana sha'awarsa. Ya kwaɗaitar da kai abu bayan kana jin tsoro a kansa, ya kuma tsoratar da kai abu bayan kana kwaɗayinsa. Ya sanya maka ƙauna bayan yanke ƙaunarka, ya kuma sanya maka yanke ƙauna bayan ƙaunarka da abu. Ya sanya maka tunanin da bai taɓa zuwa a ƙwaƙwalwarka ba, da kuma kawar da tunanin da kai imani da shi 100%, mutum ya imani da shi sai a kawo masa da wannan imani. Ya ce bai gushe ba yana ƙirga min ikon Ubangiji a kaina, har sai da me na yi tsammanin Ubangiji zai bayyana tsakanina da shi. Akwai wannan babban abu mamaki ne, Ubangiji subhanahu wata'ala shi ke sanya mana wannan canje-canjen da suke zuwa. Ya aka yi wannan canje-canjen suke zuwa? Ubangiji shi yake sa mana wannan canje-canje. Mu da muka kalli kawo kan mun tabbatar wannan canje-canjen ba mu muke sa kanmu ba. Babban abin mamaki, wani lokaci tunani yake faɗo mana sai kuma mu ga ya faru. Wannan tunanin yana nuna cewa lallai Ubangiji subhanahu wata'ala bai fi minti 30 ba baya zan zo in zauna yanzu domin yin wannan rikodin ɗin wannan karatu, wannan bayani. Yawanci kyamarorin da hasken kyamarorin nan da suke ɗaukar mu suna da zafi sosai. Sai nake tunanin cewa shin ɗan adam bai ci gaba ba ne ta yadda zai sanya fitila ta kasance fara mara zafi mai haske, ba wacce take da ruwan kwai ba ko kuma ruwan lemo, wacce take da zafi. Ina zuwa mai rikodin bai fi minti 10 ba kafin bara wannan bayani, sai yake cewa da ni ai an canja wannan haske ya koma fari mara zafi sosai. Ba abin da na tuna sai irin wannan maganganu na Imam Sadiq na cewa Ubangiji yakan sanya mana tunani, ya sanya shi kuma ya kawar da shi lokacin da ya ga dama. Sai nake gaya shi mai kula da ɗaukar wannan kyamara cewa wannan abu wato ya bani mamaki, ya kuma ƙara min imani da Ubangiji wanda shi ne yake sanya mana wannan tunani lokacin da ya ga dama. Domin ni ban san gaibi ba, ni ba kowan kowa ba ne, amma ya sai kawai aka jefa min wannan tunani ba tare na san sun yi wannan canje-canje ba. Wani lokaci haka wannan yake faruwa ga mutum, ba abin da zai ƙara wa mutum sai ya ƙini da cewa akwai Ubangiji wanda shi ne yake jefa masa tunani lokacin da ya ga dama. Mu duba mu ga yanda Imam Sadiq yake ba Ibn Abil Auja. Ibn Abil Auja ya ce bai gushe ba yana lissafa min irin abubuwan da Ubangiji, wato ba iyakacin nan fa magana ta tsaya ba, irin abubuwan da Ubangiji yakan sanya wa mutum a ransa na canje-canje, har sai da na ga cewa kai ka ce gani ga Ubangiji a tsakanina da shi, saboda tsananin kusancin Ubangiji. So da haka wannan abin nan babban bayani ne mai muhimmanci sosai. Daga nan Ibn Abil Auja sai ya kasance wata rana bayan ya san kimar Imam Sadiq sai ya zamanto ya lizimci, sai ya lizimci zuwa ziyarar, sai ya zo wajen sai ya zauna wata rana a majalisi ya shiru. Imam Sadiq ya gan shi ya zo majalisinsa ya zauna, sai ce da shi, me yasa kake zama baka ce komai ba? Me yasa kai shiru baka magana? Sai Ibn Abil Auja ya ce, ya ɗan manzon Allah, ba zan iya wato yin magana ba saboda kwarjininka. Sai Imam Sadiq ya ce da shi, mamakinka Kana musanta samuwar Ubangiji, amma kana shaidawa da cewa ni dan manzon Allah ne. Sai Ibn Abil Auja ya ce al'adar al'umma ce ta sanya ni faɗin haka, wato bisa al'ada ana gaya maka ya dan manzon Allah, amma ba dan na yarda akwai Allah ba. So da haka sai babban malam wato Imam Sadiq ya ce da shi, to me ya hana ka magana? Sai ce ai baki na ba iya magana, harshe na ba iya furtawa, ina gabanka, na ga malamai, na yi munazara da su, na tattauna da su, amma ban taɓa samun wanda kwarjini ya shiga cikin tunanina ba, ya shiga cikin zuciyata ba kamar ka. Saboda haka amma zan sake yin tambaya. Ya ce tambayi. Sai ya ce to shikenan, to zan buɗe kai, zan so ka tambaye ni. Sai ce to shikenan. So da haka sai Imam Sadiq ya tambaye shi, tunda ya nemi a tambaye shi, aka tambaye shi cewa shin kai abin yi ne ko kuwa ba abin yi ba ne? Kamar yadda muka ce, idan tabbas mutum yin sa aka yi, idan yin abu aka yi, to tabbas akwai wanda ya yi shi, wannan tabbataccen abu ne. Abdulkarim bin Abil Auja saboda tsananin inadi da kaucewa gaskiya sai ce shi ba yin sa aka yi ba. Wannan wace irin ansa ce? Ya ce shi ba yin sa aka yi ba. Don haka Imam Sadiq sai ya tambaye shi cewa to shikenan, ka gaya min idan yin ka aka yi ya za ka kasance? Akwai wata sanda a hannunsa da yake dogara yana tafiya saboda ya manyanta, sai ya kalle ta, yana so ya kalli sifofinta, ya kalli sifofinsa, ya kalli sauran sifofin abubuwa, ya ga idan abin yi ne mai sifarsa. Sai ya ga duk sifar da yake sifanta sandan nan yana da ita: tsayi, faɗi, gajarta, kauri, kala, sai ga duk sifofinsa ne. Da wannan ne sai san cewa lallai shi ma abin yi ne. Ya ga ba shi da wata hanya da zai ba da amsa. Saboda haka da wannan ne sai ya sallama. Imam Sadiq ya ce to tun da ka kasa samun sifar da ta saba wa sifar ka, duk abin da aka yi sifofinsu irin naka ne, to kai ma abin yi ne. Da wannan zan ce zan dakata, zan ci gaba a magana ta gaba, a bayani na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.